Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
Da ya barbaje ya bi bayanta. Idonta ta kai bakin ƙofa don ganin mai knocking ɗin. Da sauri ta miƙe ta ware idonta ganin shi a tsaye a bakin ƙofa ta tada Farida ta shiga yi. A fusace Farida ta miƙe tana gungunin, "Yanzu kuma meye zaki tada ni?" Ƙofan ta nuna mata amma ta kasa cewa komai. Yana tsaye sanye da farar jallabiya. Tashi ta yi da sauri ita ma ta zauna ta ce, "La." Sakkowa ta yi daga kan gadon ta ƙaraso gaban shi da ladabi ta ce mashi, "Ina kwana ya Abu?" A taƙaice ya amsa mata da lafiya. Tsayawa ta yi tana kallon shi ta ji me zai ce ya kawo sa. Ce mata yi, "Ki ce waccan ta fito mu tafi asibiti, ina jiranta." Juyawa sai ta dubi Batul sannan ta dube shi ta ce, "Ya Abu da sassa." Harara ya bisa da shi har bata samu karasa magana ba ta ce to, ta rufe kofan ta koma ciki. Akan gado ta tarar da Batul tana zaune abinta tana hango sa amma bata ji me suke cewa ba. Ce mata sai, "Wai ki shirya ku tafi asibitin." "Ni me aka ce mashi yana damuna? To ni lafiya ta kalau." Farida ce ta koma cikin bargo ta ce, "Ki je ki faɗa mishi mana, faɗa min ba zai yi miki wani amfani ba." Ta juya ta kwanta abinta. Miƙewa Batul ta yi tare da tsaki ta fice daga ɗakin. Yana daga falo sama a zaune ya ga ta zo ta wuce ta yi hanyar ɗakin Amma da kayan bacci da ya mata yawa sai yawo take yi a ciki. Shiga ɗakin ta yi ta gaida Amma da matar da ke zaune bata san ko wace ce ba. "Bitti, ya jikinki?" in ji Amma. Da ɗan murmushi ta amsa da, "Na ji sauƙi alhamdulillah, masha Allah, ki shiga ki wanka ki fito ya kai ki a duba ki, kin ji? Kar da akwai wani abun ba mu sani ba." Ba dan ba ta son musu da Amma ba da ta ce mata ba ta son zuwa, amma babu yadda ta iya. Matar da ke zaune duba suka yi ido huɗu, ɗauke idon sai don wani harara ta sakar mata. Ita bata santa ba. Miƙewa sai ta shige ta da ta yi wanka ta fito ta saka babban hijab za ta fita. Amma ta dakatar da ita ce mata, "Ina zuwa, Bitti?" Ta ce, "Ɗakin Farida zan je in ɗauko kayan ta ɗaya in saka mu tafi. Buɗe wardrobe ɗina akwai wasu kayan nata a ciki har da sabbi, ki ɗau ɗaya ki saka." Ta amsa da to. Matar nan sai bin Batul take da ido duk inda ta yi akan idonta, duk ta sa Batul ɗin tsarguwa. Sai da ta ciro kayan ta koma toilet ta saka su don ba za ta iya sawa ba a gaban su. Abaya ce ta saka very simple, sai dai tsayin ya ɗan yi mata yawa kasancewar Farida ta fi ta tsayi. Komai bata shafa ba bare a samu ta taje kanta. Lipstick kawai ta saka a lips ɗinta da body spray da ta fesa. Ta cewa Amma ta shirya. Amma ta cewa Amma ta shirya. Ce mata ta yi, "To ku je Bitti, Allah ya ƙara lafiya, yana jiran ki." Ta yi mata sallama ta fita. A falo ta tarar da shi yana zaune yana riƙe da remote. Tsayawa sai ba tare da ta ce komai ba, ba tare da ta ce mai komai ba. Dagowa ya dube ta ya ga ta tsaya mashi a kai, tsaki ya ja tare da miƙewa a ran shi yana faɗin, shikenan yarinyar nan ta gama raina shi don ko gaishe shi ma bata yi ba, kuma duk an mace ta ja masa a baya ta bi shi har suka isa inda motar ke fake. Wata Infiniti brown mai tint ta ga ya nufa, ita ma shi ɗin ta yi, sai da ya buɗe tukunna ita ma ta buɗe ta shiga. Sai da ta zauna tukunna ya kunna ya ja suka tafi. Suna cikin tafiya turaren shi ya yi mata yawa ta fara atishawa. Tunda ta fara bai juya kalle ta ba, sai da ta yi na uku juya ya dube ta. Ɗauke kan shi yayi daga dubanta, yana juyawa ta sake jero biyu. Rai a ɓace ce, "Ki using handkerchief mana, you can't be spreading it anywhere." Bata ko kalle shi ba ta sake jero biyu. Kwafa yayi tare da kashe AC motar, ya san ko ba komai shi yayi contributing wa atishawa. Yana kashewa kuwa ta rage yi. Sai dai jefi jefi a gate ɗin hospital da ke Life Campaign Horn aka buɗe mishi ya shiga. Reception ya tsaya zai yi mata folder, ce mishi ta yi, "Ina da folder na a nan." Juyawa ya dube ta a yatsune ce, "Sai ki faɗa mana number." Number ta faɗa wa matar da ke tsaye gun. A cikin kwamfuta ta binciko ta ce mata, "Fatima Kashim Goni ko?" Kai ta gyaɗa mata. Matar ce ta fito ta yi directing ɗinsu har office ɗin wani consultant farar fata. Ko turancin kirki baya ji don yanda ya amsa musu ba da turancin mai kyau ya amsa musu ba.
Suka yi ciki, matar kuma ta koma kujera Abu Trap ya jawo ya zauna. Ita ko Batul tsayawa ta yi, bata zauna ba. Likitan ne ya dube ta ya ce, "Beautiful lady, come and sit down, relax and don't stress yourself," ya faɗa a cikin turancin shi da babu daɗi. Yana nuna mata kujera. Abu Trap ne ya juya ya dube ta tare da watsa mata harara. Ɗauke kanta ta yi ta jawo kujera ta zauna. Tana zama ya juya ga Abu ya ce mishi, "Couple?" Ko kaɗan bai zaci tambayar ya ci tambayar, wani iri ya ɗaga kan shi ya saci kallonta, ita ko kanta a ƙasa kamar bata ji me yake ba. Samun kansa ya da gyaɗa masa kai kawai, sannan ya miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya fara mishi bayanin abin da ya kawo su. Sai da ya gama mutumin ya ce musu pneumonia ke son kama ta, to ta guji duk wani abu mai sanyi-sanyi, sannan ya yi musu prescribing drugs. Miƙewa ya suka sake gaisawa da likitan, sannan suka fita suka yi hanyar pharmacy da ke asibitin. Da POS ya yi amfani ya biya duka kuɗin maganin, sannan suka yi mota don su koma gida. A hanya wayar sai ya fara ruri, ya ɗauki wayar, hankalinsa na kan tuƙin da yake, ya duba mai kiran nasa ya ga Ajida ce. Tsaki ya mayar da wayar ya ajiye, ganin tana ta kira ya sa ya kuma jin wani tsakin, ya ɗaga tare da yin shiru. Daga can ɓangaren cikin siririyar murya ta ce, "Good morning, hubby na. Haka baka tashi bane?" A taƙaice ya ce, "Na tashi, how was your night?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Au, ka tashi shine ka ƙi kira na, sweetheart?" Kamar ba zai ce komai ba can ya ce, "Kin ga driving nake, wife, we will talk later." Ta ɗan ware ido cike da jin daɗin sunan da ya kira ta, ta ce, "Driving kuma da sassafe, ango na, ina ka tafi?" Ƙaguwan da ya yi ta ƙyale sai ya sa ya ce, "Na kai sister hospital, ba ta da lafiya." Ɗan yatsuna fuska ta yi ta ce, "Sistan ka? You mean Farida or who?" Zai yi magana Batul ta fara tari tana covering bakinta da hannunta. Lokaci ɗaya ta ɗaura fuskar ta kan ƙafarta tana ci gaba da tarin ba ƙaƙƙautawa. Juyawa yana kallon ta, ganin sosai take tarin ya sa ya gangare gefen titi ya tsaya. Ko kaɗan bai lura har lokacin waya na kare kunnensa ba, kuma Ajida bata fasa hello ɗin da take yi ba. Jin shiru sosai Batul ke tarin har da ƙaƙarin amai, bai san lokacin da ya ajiye wayar hannunsa ya ɗago ta yana kallon idon ta ya ja sosai, har lokacin ta toshe bakinta da hannunta. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Sorry." Ta kau da kanta tana ƙoƙarin buɗe motar, ya jawo ta ya ce, "Ina zaki? Come on." Bakinta take nuna masa, hakan ya sa ya gane me za ta yi, ya buɗe lock ɗin motar ya fita, ya zaga ya buɗe mata. Fitowa ta yi daga motar tana layi ta nufi wani gutter ta tofar da mucus ɗin bakinta, sannan ta juya tana riƙe da kanta da ke mugun sara mata. Tana shiga motar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga motar ya zauna daidai lokacin da wayarsa ke katsewa. Duba ya ga miss call ɗin Ajida har uku, ya ja tsaki zai ajiye sai ga kiran ya kuma shigowa. Ɗagawa ya ta ce, "Wani wulaƙanci ne wannan, Aliyu? You be treating me like this for God's sake, don ka ga na damu da kai?" Cikin tsawa ya ce, "Hold it please, kar ki ɓata min rai da sassafen nan. Ba ki ji me na ce maki ba ne? Or are you deaf, cannot you hear her? Or are you deaf? Ba kya jin tana yin atishawa?" Shiru ta yi, zuciyarta na tafarfasa, amma ganin ransa ya ɓaci ya sa ta maraice murya ta ce, "To wace ƙanwar taka? Baka gaya min wace ce ba." A taƙaice ya ce, "Batul, we will talk later." Yana kaiwa nan ya katse wayar ya ajiye, sannan ya tada motar tare da juyawa yana kallon Batul da ta jinginar da kanta cikin kujera, idonta a lumshe. Tsayawa ya zuba fuskanta lumshashen idon shi, babu komai a fuskanta daga dogon hanci sai lashes ɗinta da suka kwanto a fuskan da ɗan ƙaramin baki. Ya kai minti 2 yana kallon fuskanta, ya ma rasa me yake kallo a fuskar. Daga ƙarshe ya ɗan ja tsaki ya tada motar suka yi gida. Batul kam tun da ta kwantar da kanta bata ɗago ba. Fakin ne da suka isa gida ya kashe motar. Jin an tsaida motar ya sa ta buɗe idonta a hankali ta dubi side ɗin da yake. Maza ta yi ta ɗauke idonta don kallon ta yake. Buɗe ƙofa ta yi za ta fita, ya ce mata, "Wa zai ɗaukar miki maganin?" Bata kula shi ba, ta dawo ta ɗauki ledar maganin ta yi gaba abinta. Ɗakin Amma ta nufa a hankali, ta tura ƙofar ɗakin ta sa kai. Babu kowa a ɗakin sai ƙamshi da ke tasowa ta kowane angle. Shiga ta yi ta zauna kan gado tare da jinginar da kanta a jikin gado, ta lumshe idonta, numfashi take saukewa kamar wacce ta yi wani babban aiki. Buɗe ƙofar ɗakin yayi shi ma ya shigo, babu kowa sai Batul jingine a gado, ƙirjinta na heaving. A zuciyar shi ya ce, "She is lazy," kamar wacce ta ɗauko gari. Taɓe baki ya ja ƙofan ya rufe. Falon sama ya tsaya zai kira Sadiq ya tambaye shi inda Amma take. Yana ciro wayan ya hango Amma ita da ɗaya daga cikin masu aikin gidan ɗauke da babban tray suna hawowa sama. Sai da suka hawo tukunna ya ƙarasa wajen ta ya ce, "Amma, mun dawo." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Me suka duba suka ce ya same ta?"
Ta faɗa tare da tura ƙofar ɗakin. Sam shi baya jin daɗin yadda Amma ke yi mishi akan yarinyar nan. Binta ya sama jiki a sanye ya shiga ɗakin, tiren hannunta yarinyar ta ajiye, ta juya ta fita. Sai da ta fita tukunna ya zauna a nesa da Amma ya ce, "Phenomena ne suka ce yana son kama ta, sun ce ta guji anything cold, sai ta rage yawan wasa da ruwa da shan abu sai." Katse shi ta yi da wani iri ta rage wasa da ruwa. Ai dama ba yi take yi ba, kuma da ƙyar aka samu ta rabu da wannan phenomena, tun tana ƙarama yake wahalar da ita. Sai da aka samu yarinyar ta huta zaka sa ya dawo mata? Ai da baka sa ta shiga ruwan ba da babu abin da zai same ta. A hankali ya ce, "Amma na ce ki yi haƙuri fa, ba zai sake faruwa ba insha Allah, ki yi haƙuri." Tana kwance bata buɗe ido ba tana jiyo duk abin da yake faɗa. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta yi don ta ji daɗin yadda yake yi wa Amma. Ashe akwai waɗanda yake jin maganar su. Ai dama aikin kenan, da kayi abu ka fara bani haƙuri. Ƙarfe nawa za ku je gaisuwan iyaye? Sakin murmushi ya yi don ya gano cewa ta haƙura tunda ta fara wani zancen. Ce mata ya yi, "Bayan azahar za mu je, sai dare kuma a je a ɗauko ta." Allah ya kai mu, su Anty Amnat sai su je su ɗauko ta, ba sai kun shiga gidan naka ba. Ai tunda kwana 4 kawai za ku yi ku wuce, ta yi zamanta kawai a nan side ɗinka. Har kar a ɓata mata gida, duk ranar da kuka tashi dawowa gidanku ya zama na sabo. Ya ce, "Hakan ma ya yi Amma, ina so in ci abinci. Yayi ina so in ci abinci," ya faɗa mata kamar wani ƙaramin yaro. Tray ɗin ta nuna mishi ta ce, "Dama Batul na sa a kawowa, amma yana da yawa, za ka iya ci a ciki." Amma ce ta miƙe ta isa inda Batul take, ta tashi ta ta ci abinci, har kan gado ta bi ta da abincin ta ɗan ta ansa. Kasa cin abincin ta yi da hankalinta sam ya ƙi kwanciya, shi ko kallon inda take ma bai yi ba, sai abincin shi yake ci. Suna ta hira da Amma. A hankali ta ɗan tsatsakuri abincin ta ce ta ƙoshi. Miƙewa ya yi wa Amma sallama akan zai je ya shirya su je gidan su Ajida. Wayan hannunta ta ƙurawa ido, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, ga wani mugun ɓacin rai da ya baibaye ta. Gumi ne ya tsatsafo mata. Me yasa take jin faɗuwan gaba ne duk lokacin da ta ji sunan Batul ko ta ganta? Yanzu akan yarinyar nan Aliyu ya katse min waya har da yi min tsawa dan shi ta ji a fuskarta. Tana kai hannunta ta ga hawaye a fuskanta, rai a ɓace ta miƙe tare da ta san me za ta yi ba. Ɗakin Mom ta nufa, hawayen wani wani na bin wani. Mata ne sun kai takwas ɗakin, wasu kwance wasu kuma na cin abinci suna hira. Ba sallama ta shiga ɗakin ta faɗa jikin Mom, kuka ta sakar mata wacce aka daka. Kuka ta saka kamar wacce aka daka. A firgice Mom ta ɗago ta tana kallon jikinta ta ga ko akwai abin da ya same ta. Da saka jikinta lafiya ta tambaye ta, "Me ya faru haka? Me ya same ki? Ko Aliyu ne wani abu ya same shi?" Kasa magana ta yi ta ci gaba da kukanta. "Mom, ke fa kika ce min idan muka yi aure zai so ni fiye da komai." Bata ƙarasa ba Mom ta tare ta da cewa, "To me ya faru yanzu?" Cikin shishsheka ta ce, "Mom, katse min waya ya har da min tsawa. Wai ya kai kanwar shi asibiti kuma ba kanwar shi bace. Ni bana son yarinyar nan, duk ran da na ganta sai zuciya na ya rinka faɗuwa, har gumi nake yi. Ko a wajen dinner kuna ganin yadda ya rikice wai dan ta ji ciwo. Mom, na tsane ta wallahi." Sai da ta gama tukunna Mom ta miƙar da ita ce mata, "Me na yin kuka? To ba wannan bakar yarinyar bace ba dai yar Maryam, me zai yi da ita? Yana da farar mata kamar ki. Ko kuma kin taba ganin wanda aka yi wa kishiya duk zuri'ar mu? Ai mun fi ƙarfin kishiya, duk jarabar mutum sai dai ya rabu da mu, rabuwar kuma sai ya ɗanɗani kuɗarsa, amma ba dai ya ce zai shigo da wata matar muna ciki ba. Kuma ke ɗin nan da kike gani auren mutu ka raba, bare a zo zancen kishiya. Ki share hawayenki, babu abin da zai faru da ke." Yazi ce ta turo baki ta ce, "Amma ni farin nan bai kwanta min ba, ya riƙe ya rinka wani huhura hanci yana kallon mutane ɗaya ɗaya, ni mugun haushin sa ma nake ji." Juyawa Aji da ta yi cikin rashin kunya ta ce, "Ai ni dama ban ce mijina ya burge ki ba. Kin je kin kaso aurenki kin kasa zama a ɗakin miji, shine zaki dame ni da mijina bai burge ki ba? To ni a haka nake son shi kuma babu ruwanki da shi." A fusace ya zai ta miƙe tayo kan Ajide kamar za ta dake ta tana faɗin, "Da wa kike? Maimaita abin da kika fara a yanzu in ji in baki da hankali." Mom ta tare ta da cewa, "Me kuke yi hakan wai ku da za ku haɗu ku rufa kanku asiri kun kama kuna faɗa? Ke Zainab, babu ruwanki da mijinta, ke ma Ajida babu ruwanki da ita." Ta ja tsaki. Zainab da ke gefe ta ce ta taso.
Ta ɗago Aji ta ce, "Ke yanzu kukan me kike yi haka? Akan da ya ɗauki yarinya ya kai ta asibiti ko don ta ji ciwo ne ya taimaka mata kike kuka?" Share hawayenta sai ta ce, "Jainaba, tun ran da na fara ganin yarinyar kawai na ji bana son ta. Gashi mamar shi sai ta haɗa shi da ita. Haka ranar graduation ɗinsu ta ce wani wai su biyu su tsaya a yi musu hoto. Wallahi da na gansu tare sai da zuciya na ya kusa harbawa. Ga wani gumi da nake yi kamar na yi wa sarki ƙarya. Duk da sanyin da ake yi, ko jiya da zamu je dinner da ita ya zo wai babu motoci a gidan, sun ƙare duk yawan motocin gidansu, amma sai da ta haɗo shi da ita. Haka ma da aka tashi ta tafi yawonta sai da aka yi ta neman ta, duk sun bi sun ɗaga wa kansu hankali. Ni wallahi ba na son ta." Sai da ta yi shiru Zainaba ta ce, "To me ya alakar shi da ita?" "Ni ban sani ba, kullum sai ce min yake wai cousin ɗin shi ce. Ban san ta ina ta zama cousin ɗin shi ba. Ko a wajen wannan wushe wushen nasu kun ga yadda abokan shi suka tsaya yi mata liƙi kamar ita ce amarya. Ni in ba ta daina shiga harkata ba, Allah illata ta ma zan yi." Mom ta ce, "Ai ba wani alaka na jini bane a tsakaninsu, abota ce kawai a tsakaninsu na iyaye tun suna yara." Kai Zainaba ta girgiza ta ce, "To ita mamar tasa me yasa take son haɗa shi da ita kullum? Ko tana son shi ne ya aure ta?" Ɗagowa sai ta dubi Zainaba da idanta suke rina ta ce, "Babu wani mai zai da ita, kawai dai iko take nuna mashi na ita ta haife shi, dole ya abin da take so, kuma ni bata taɓa nuna ba ta so na ba. To ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai samu aurenki in dai muna raye. Ko da za ku bar ƙasar nan gaba ɗaya, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai ta gyaɗa a kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka suka ci gaba da hiran, babu namijin da ya isa ya musu kishiya ko da ta wasa ce, da yadda za a yi da duk wani wanda ya gigin cewa zai yi da ji da wacce zai aura. Convoy ɗin motoci suka yi shi da abokan shi bayan sallar azahar har gidan su Ajida. Daga waje suka tsaya ya kira wayanta, shi ya ma manta ɗazu ya bata mata rai. A daƙile ta amsa wayan, har yanzu ranta a ɓace. Ce mata yi, "Ki faɗa wa su Mom ga mu nan mun iso, za mu shigo yanzu." Tsaki ta ja, "Me to sai ka kira ni ne ko gidan baƙonka ne?" Shirya wayar ya daga kunnen shi duba ya tabbatar da wacce yake magana. Mayarwa ya ƙara wayar a kunnen shi ya ce, "Ajida, kin san da wanda kike waya kuwa?" "Na sani mana, wanda ya daka min tsawa ya katse min waya akan wata Batul." Ji ta yi an warta wayan daga bayanta an yi sallama cikin natsuwa. Zainaba ce ta anshe wayan ta ce mashi, "Aliyu, har kun iso ne?" Bai nuna mata kamar sun yi komai da Ajida ba ya ce, "Eh, muna bakin gate." Ta ce, "To bari a zo a shigo da ku." Kwafa bayan sun gama wayan, a ran shi yana, "Zan yi maganin ki, bakin ki ba zai sake min tsaki ba." Shi ba dan amma ba, shi ba don amma ta tasa shi zuwa ba, wallahi da ba zai zo ba, dan ya gaji da bikin ma gaba ɗaya. Bayan 'yan mintuna aka zo aka yi musu jagora a guest room aka sauke su, don duk matan suna falo lokacin. Cikin girmamawa suka gama gaishe su, sannan suka sa aka shigo musu da akwatuna dozin, suka ajiye musu bundle ɗin dubu ɗai ɗai sabbi guda biyar, sannan suka yi musu sallama suka tafi akan anjima za su zo ɗaukan amarya. Daga nan suka yi hanyar gidan su Abu Trap ɗin za su gaida su amma kai tsaye side ɗin amma da su har sama. Batul na kwance a falo sama tana kallon TV. Bata zata ba ta ji sallama, gashinta a buɗe, da hanzari ta miƙe daga kan kujerar kamun ta tashi ta rufe kanta har sun shigo. Idon shi ne ya faɗo a kanta, ido huɗu suka yi, lumshe su yayi kamar mai jin bacci tare da galla mata harara. Juyawa ta yi za ta bar falon, masa ya tare ta, "Haba cutie, sai ki ta wani ɓuya, ina ta neman ki, ina kika shiga ne?" A taƙaice ta ce mashi, "Ina nan mana, kai ne baka ganni ba." Ta ci gaba da tafiya, masa na biye da ita. Waje Abu Trap ya ba wa sauran abokan nashi suka zauna, shi kuma ya je ya ce wa su amma sun iso. A bakin ƙofar ɗakin ya tarar da masa ya juya zai dawo, bai kula shi ba ya buɗe ɗakin ya shiga. A gaban madubi ya tarar da ita, cikin dakewa ya ce, "Ki daina zama wa mutane a gida kai a buɗe, kina kira musu aljanu, kullum za a ganki kai buɗe ba ɗan kwali." Idanunta ta juya don ta san masifa ce kawai yake ji da ita. Ta ki kula shi, aiko juya idanun da ta yi ya sa shi fisgo ta har ta kusa fadawa jikin shi tukuna ta yi maintaining balance ɗinta ta tsaya. Duk da haka tana jiyo numfashin shi a fuskanta. "Did you just roll your eyes at me? Ni kika harara?" Yana tambayan ta fuskar sa ɗaure, tsoro ne ya sa ta kasa ansa mashi. Kiciciyar ƙwace kanta ta fara yi daga riƙon da ya mata. Idan ta taf da hawaye, janyo ta yi jikin shi ta faɗa a ƙirjin shi. Shiru ta yi a jikin shi tana jiyo bugun zuciyar shi. Sun kai kusan minti 2 aka babu wanda ya motsa. Daga ƙarshe ta samu ta ƙwace kanta da gudu ta shiga toilet ta rufe. Binta ya da ido ya kai minti 3 tsaye, daga baya juya ya ƙofa ya fice daga ɗakin. A falo ya tarar da su ya Mira, Anta Amma.
Anti Amma, Anti Amna da sauran aunties ɗinsu a zaune suna gaggaisawa. Bayan sun gama gaisawa suka yi musu sallama suka tafi. Su Amma suka yi musu fatan komawa gidajensu lafiya, suka hau musu guzuri da yawa. Da daddare aka je ɗauko amarya. Kuka sosai ta yi kamun su fito, kamar ba ita ke ɗaukin a yi auren ba. Sosai babanta ya zaunar da ita, ya mata faɗa da wa'azi da nasiha, sannan suka tafi. A side ɗin Amma aka sauke su ita da 'yan uwanta. Bayan su Amma sun gama masu fatan alheri, suka ce a kai ta side ɗin Abu Turab. Can dare wajen ƙarfe 10 ya raka abokan shi ya shigo, ya tarar da Batul da Affan zaune. Sun rako shi ya zo yi musu sallama. Dan ya je gida wajen anti, ta ce mishi ai tana gidan su Farida. Shi ma faɗa anti ta yi mishi kan in ya je school ya yi abin da ya kai shi, ya mai da hankali ya kula da ibadun shi don gobe zai wuce. Sun sha kuka sosai. Bear hug ta yi mishi, ta ce za ta koma ciki don ba za ta iya ganin tafiyan shi ba. Farida ta je ta ɗauko mishi wani abu. Abu Turab ne ya shigo, ganin su tare ya bi su da harara. Komawa sai daga ciki za ta wuce ta corridor ta ji an fisgo ta. Baki ta buɗe za ta saka ihu, ya toshe mata baki. Ɗayan hannun shi jikinta a sake yake dan ba ta da ƙarfin yin kokawa da shi. Dab da ita yake, numfashin shi da na bugun fuskar ta. Idanta da ya cika da hawaye ya ji yake hawaye ya yi ja yake gani. Lumshe idonta ta yi ba tare da ta buɗe ba. Hawayen da ke tare suka zubo. Jikin shi ne ya ji yayi sanyi, baya son ganin hawayen mace. Sassauta riƙon da ya mata ya ce, "Wane moron ɗin ne ya biyo ki har cikin gida kike hugging ɗin shi?" Kasa yi mishi magana ta idan ta san in ta buɗe bakinta to kuka ne. Janyo ta ya sake ya ce, "Ba tambayan ki nake yi ba, waye shi?" A hankali ta buɗe baki za ta yi mishi magana ta kasa. Sulalewa ta yi a ƙasa ta shiga rusa kuka. Bin ta yi da kamo ta jikinsa. "Me aka miki kike kuka kuma yanzu? Salon ki kuma haɗa da amma ko?" Ya faɗa tare da ɗago ta yana hararta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Affan, he is going." Kallon ta ya sannan ya ce, Who is he?" Na ce a hankali ta ce, "My best friend, cousin, everything." Duban ta ya sake yi sannan ya sake ta daga riƙon. Jin ya sake ta, ta ruga ciki a guje tana share hawaye. Kusan kwana suka yi ita da Farida suna jin tafiyar Affan, kamar an ce musu ba zai dawo ba. Ana gobe Abu Turab da matar shi za su tafi. Batul ta koma gida don amma ta ce sai ta warke za ta tafi. Ko sau ɗaya ba su taɓa magana da Batul ba. In ta shigo wajen Amma iyakanta tafi Batul da harara. Ita kan Batul ɗauke idonta take yi.
Kash, mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi, sai mun sake haɗuwa.